على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, a yau 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 22 kenan ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin ayoyin Suratun Nisa, wanda a jiya muka kwana a aya ta 65, yau za mu tashi ta 66 daidai da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walau anna katabna alaihim, kuma da a ce mun wajabta musu a niqtulu anfusakum, akan cewa ku yaƙi ku kashe kawukanku, a wikhruju min diyarikum, ko kuma ku fito daga gidaddajinku, ma fa'aluhu, da ba su aikata haka ba, illa qalilun minhum, in ba kaɗan daga cikinsu ba ne za su iya yin haka ɗin. Lafazin a niqtulu da lafazin a wikhruju ƙira'o'i ne guda biyu. Akwai a nuqtulu da kuma a wukhruju, za mu ji su da izinin Allah. Sannan illa qalilun minhum ƙira'a ce, akwai ƙira'a Ibnu Amir Ash-Shami illa qalilan minhum, za mu ji da izinin Allah. Ubangiji ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, lalle da sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da hakan ya fi alheri gare su, wa ashadda tathbitan, da ya fi ainihin wato tsananin tabbatar da su akan hanya madaidaiciya. Wa idan, kuma lalle da sun yi hakan, la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su lada gwaggwaba, lada mai girma daga wajenmu, in ji Allah. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma lalle da mun shiryar da su tafarki wanda yake miƙaƙƙe, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan aya da muka ji ta, ta biyo bayan waɗancan ayoyi da muke magana a jiya, tun daga kan inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan waɗancan munafikan, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu shaytan an yudillahum dalalan ba'idan, har izuwa ƙarshen wannan shafin da Allah yake cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Ina fata mun fahimta. To sai Allah yake bayani akan cewa walau anna katabna alaihim, kuma lalle da mun hukunta akan su, da mun wajabta cewa aniqtulu anfusakum, ku kashe kawukanku kamar yadda muka umarci Banu Isra'ila da yi, a wikhruju min diyarikum, ko kuma ku fito daga gidaddajinku, shi ma dai kamar yadda muka umarci Banu Isra'il da fitowa daga wannan ardu Misr. Ina fata mun fahimta. Ma fa'aluhu, da ba su aikata haka ba. A daidai nan gurin za mu ji mun ce a niqtulu anfusakum, da gaban muka ce a wikhruju, an gane da kyau, mun yi wa nunun ɗin nan kasra, wawun ɗin can ta a wikhruju ita ma mun mata kasra. Ina so ne mu ɗan leƙa fannin ƙira'at. Dukkanin wanda yake karanta Warshu an Nafi ko kuma Qalun an Nafi, ma'ana ƙira'o'i ne guda biyu a nan gurin, ko dai ka ce an niqtulu ko kuma an nuqtulu.
Haka wajen awi khuruju, ko ka ce awi khuruju ko kuma ka ce awu khuruju, ina fatan fahimta. Saboda asalin fi'ilin idan ka dube shi uqtulu ne, qatala yaqtulu, uqtulu ko haka shi ma kharaja yakhruju, ukhruju. To a nan harafi na ukun wannan fi'ilin zaka same shi madmum ne, an gane madmum mai dhamma ne. To in kwa mai dhamma ne, idan ya haɗu da sakin da sakin, ma'ana gabansa a niqtulu da awi khuruju, kaga ai an haka yake a asali, sai aka ce uqtulu, haka kuma au sakin ne aka ce ukhruju. To shi kuma an samu iltiqa'us sakinaini. To shi kuma a larabci idan aka samu iltiqa'us sakinaini akan harraka wannan na farko din ne, sai a ce aniqtulu ko kuma a ce anuqtulu. To idan ya zamo irin wannan, shi fi'ilin ya zamo yana da abin da ya shafi harakarsa ta zamo ta uku madmum ne, an gane madmum ma'ana mai dhamma. To akwai wasu daga cikin malamai suna yi wa wannan harafi na farko ɗin shi ma su ne masa dhamma, wasu kuma fi nadin hala su kuma su ne masa menene, su ne masa kasra. Shine abin da Imamu Shatibi yake cewa wa dammuka ula sakinaini li thalithin yudammu luzuman kasruhu fi nadin hala qul ud'u aw inqus qala takhruj aw qala takhruj qala takhruj أن اعبدوا ومحظورا ننظر مع قد استهزئ اعتلى سوى أو قل لابن العلاء وبكسره لتنوينه قال ابن ذكوان مقولا. Me yake nufi? Misalai ne ya ba su. Ma'ana yake cewa yadda muka faɗi a nan gurin kamar irin su a niqtulu da irin su a wikhruju, to sai su zo su karanta fi nadin hala, ma'ana fi hamza nadin wanda shine Asim da kuma hala Abu Amr, akwai Yaqub cikin Durra. Ire-iren waɗannan sai su karanta wannan harafin farko ɗin sai su sa masa kasra. Misali an niqtulu a wikhruju, kamar yadda ya ba mu misali qulidu'u, sai su ce qulidu'u maimakon quludu'u, da irin su awinqus maimakon awunqus, qala tikhruj maimakon qala tukhruj, ina fata mun fahimta, da irin su ani'budu maimakon anu'budu, da irin su a mahdura ninzur, sauran su ce mahdura nunzur, da irin su a qadustuhzi'a wala qadistuhzi'a wala qadustuhzi'a, sauran ina fata mun fahimta. Shine ma'ana wa dammuka ula sakinaini li thalithin yudammu luzuman kasruhu fi nadin hala qul ud'u aw inqus qala takhruj an i'budu wa mahdura nunzur ma'a qad istuhzi ma'a wa mahdura nunzur ma'a qad istuhzi'a atala. Ina fata mun fahimta. To wannan shine ya tsarabar da muke ɗauke da ita ta ɓangaren qira'at. Ubangiji ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Lafazin illa qalilun minhum shi ma qira'o'i ne guda biyu, ko dai ya zamo illa qalilun ko kuma illa qalilan. Ma'ana akwai waɗanda suka ce qalilun su ne jumhur, qalilan kuma wanda shine Ibnu Amir Ash-Shami ya karanta da illa qalilan. An gane da kyau. Wa raf'u qalilun minhum an-nasba kullila. Idan muka ce qalilan, wannan sai ya zamo nusiba ala istithna, an yi masa mansubi ne saboda istithna'i ne. An gane da kyau, istisna'i ne wanda ya zamo shi yasa ya ɗauki illa qalilan. Idan kuma muka ɗauki cewa illa qalilun, ko kuma kai wasu sun yi taujihinsa da cewa illa qalilan ɗin nan ma'ana akwai idmar, akwai abin da aka ɓoye, sai ya zamo ai illa an yakuna qalilan minhum, sai ya zamo wato khabaru kana ne. Shi kuma dama khabaru kana me yake zamowa mansubi ne, ai illa an yakuna qalilan minhum, su ne za su aikata wannan abin. Sauran ƙira'ar jumhur kuma da suka ce illa qalilun minhum, wannan kuma sai ya zamo taqdirinsa ai illa nafarun qalilun minhum, illa nafarun qalilun fa'aluhu, sai dai wasu mutane gungu kaɗan su ne suke aikatawa a cikinsu. Dukkaninsu dai ƙira'o'i ne tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Ubangiji ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bi, lalle da sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da hakan ya fi zama wa alheri gare su, lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, kuma da ya fi tsananin tabbatar da su akan hanya madaidaiciya.
Wa idan kuma lalle da sun aikata hakan, la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su lada gwaggwaba babba daga gare mu, inji Allah madaukakin sarki. Wala hadainahum siratan mustaqima, ko kuma siratan mustaqiman bisin kamar yadda Qumbul ya karanta, ko kuma ziratan mustaqiman kamar yadda Khalaf ya karanta an Hamza, ko kuma siratan kamar yadda sauran suka karanta. Ina fata mun fahimta. Lalle da kuma da mun shiryar da su tafarki wanda yake miƙaƙƙe, wanda shine tafarkin addinin musulunci. Amma sun aikata hakan? Ba su aikata hakan ba. Me yasa ba su aikata ba? Saboda munafuncinsu, saboda ba su yadda su aikata abin da aka ce su aikata ba. A nan gurin Imamul Baghawi yake cewa wannan aya nazalat fi Thabit ibn Qais, ma'ana ta sauka akan Thabit dan Qais, wanda wa huwa min al-qalil alladhi istatna Allah, wanda yana daga cikin kalilan ɗin nan wanda Allah madaukakin sarki ya ce sai kaɗan daga cikin su wanda su ne za su umarci da wannan umarni ɗin. Imamul Hasan al-Basri da Muqatil suke cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, qala Umar wa Ammar ibn Yasir wa Abdullah ibn Mas'ud wa nasu min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa humul qalil. Ma'ana da Umar radiyallahu ta'ala an da ainihin wato Ammar ibn Yasir da Abdullah ibn Mas'ud da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka kasance kalilan ɗin nan da ake nufi a cikin wannan aya. Ma'ana lokacin da ayan nan ta sauka, waɗannan maluman da muka ji cikin sahabbai da Umar da Ammar da Abdullahi dan Mas'udin da wasu da gungu cikin sahabbai suka faɗi cewa wallahi law amarana, wallahi da Allah mu ya umarta, la fa'alna, lalle da mun aikata abin da Allah ya so mu aikata. Walhamdulillahi alladhi afana, Allah muke godiya da abin da ya ba mu lafiya da ni'ima. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai hakan ya ainihin wato isa kunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai annabi ya ce, inna min ummati la rijalan al-imanu fi qulubihim athbat min al-jibali rawasi. Ya salam. Annabi ya ce inna min ummati, lalle a cikin al'ummata, rijalan, akwai wasu zaratan mazaje, al'imanu fi qulubihim, imani a cikin zukatansu, athbatu min aljibali rawasi, ya fi kafuwa da tabbatuwa sama da duwatsu waɗanda suke a kakkafe. An gane? Duwatsu waɗanda suke manya-manyan dutse a kakkafan nan, to imanin sahabbai ya fi waɗannan. Umarni ne da aka umarci su wancananka, don haka su kuma ba su umartu ba. Don haka Allah yake nunawa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ganin da su ne aka wannan, lalle da sun aikata haka. Wala hadainahum siratan mustaqiman, amma ba su aikata hakan ba. Sai Allah ya ce menene bayan nan?
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من
Wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzo sallallahu alaihi wasallama da'a, fa ulaika, to waɗannan, ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare alaihi wasallam. Shi kuma ya kasance shadidal hubbi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana tsananin ƙauna da san annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalila sabri anhu, yana da ƙarancin haƙuri dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta, yana ƙaunarsa matuƙa. Fa atahu dhata yawmin, sai ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, qad taghayyara launuhu, launinsa ya canza, yu'rafu al-huzn fi wajhihi, kana ganinsa ana iya gane bakin ciki a tattare da fuskarsa.
Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma gayyara launak, menene ya canza fuskarka ya kai Thauban? Faqal, sai ya ce, ya Rasulullah, ma bi maradun wala waja, ya ma'aikin Allah, ba ni da wani rashin lafiya, ba ni da wani ciwo da nake tattare da shi, ghaira anni illam araka, dole kawai abin da ke damuna shine idan ban ganka ba, istauhashtu wahshatan shadidatan, zan shiga kewa, zan shiga damuwa, zan shiga wahsha saboda tsananin san na haɗu da kai kuma ban haɗu da kai ba, hatta alƙaka, har sai na haɗu da kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Thumma dhakartu al-akhirah, sannan Thauban ya ce sai na tuna lahira, fa akhafu alla arak, sai na ji tsoron to kada ma a zo a ce fa shikenan ba zan kuma ganin ka ba, li'annaka turfa'u ma'an nabiyyin, saboda kai za a ɗaukaka ka tare da annabawa, wa inni in dakhaltul janna, kuma ni koda in na shiga aljanna, kuntu fi manzilatin adna min manzilatika, zan kasance ne a matsayi ƙasa da matsayinka ya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam adkhulil janna, idan kuma ban shiga aljanna ba, la araka abadan, ba zan kuma ganin ka ba har abada. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, wa man yuti illa, dukkanin wanda yawa Allah da'a, war rasul yawa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan suna daga cikin wanda Allah madaukakin sarki yayi musu ni'ima. An gane, ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, Allah zai hada su tare da wanda Allah ya musu ni'ima. Waɗanda aka yi musu ni'ima minan nabiyyin su ne annabawa, wasiddiqin da ainihin wato siddiƙan bayi masu gaskiya, wa shuhada da shahidai, wa salihi da waɗanda suke salihan bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa, kuma madalla da waɗannan abokai. Idan ka tsinci kanka ɗaya daga cikin waɗannan categories ɗin, so insha Allah Allah zai haɗa ka da wanda kake so. Shine sababin wannan saukar aya, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo a nan akan Thauban. Qatada Ibnu Di'amata as-Sadusi shi kuma yake cewa qala ba'du ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wani sashe daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kaifa yakunu al-halu fil janna wa anta fi darajati al-ula, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yaya halin, yaya yanayin zai kasance a gidan aljanna alhali kana can aljanna madaukakiya, wa nahnu asfal mink, mu kuma muna ƙasanka, mun ci tare da kai, mun sha tare da kai, mun yi yaƙi tare da kai, mun yi tafiya tare da kai, mun yi mu'amala, ba sa jin daɗi in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yaya halin zai kasance yau idan ga mu koda a aljanna ce, aljanna ba mu aiki sallallahu alaihi wasallam, ai da sauranta. Ina fata mun fahimta. Ai aljanna za ta zama gidan daɗi ne yayin da muka ga masoyin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To me ya faru? Dan haka wa kaifa narak, yaya za mu ganka? Sai Allah ya saukar da wannan ayar da muka ji muna bayaninta. Ina fata mun fahimta. To ƴan uwa, dukkanin wanda yake son kasantuwa tare da waɗannan gungun bayi, tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle ya kasance ɗaya daga cikin waɗannan. Allah ya ce wa man yuti'illah, dukkanin wanda ya wa Allah da'a fi ada'il fara'id, dangane da wajen sauke farillai da Allah ya ce, war rasul ay fi sunan, kuma yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a wajen sunnoninsa sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai hada shi tare da waɗannan. An gane da kyau, tare da annabawa, tare da siddiƙai da shahidai da waɗanda suke salihan bayi. Lafazin as-siddiqin, wasu malaman suka ce hum afadil ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, su ne mafiya falala daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san sahabbai dukkaninsu kulluhum udul, dukkaninsu adalan bayi ne, amma wajen falala da martaba suna da me? Suna da fifiko. Misali Abubakar radiyallahu ta'ala an, Umar, Uthman, Ali, ma'ana al'a'immatul arba'a, ko kuma ka ce khulafa'ur rashidin ko, sannan kana maganar al'ashara al-mubashsharuna bil janna, sannan kana maganar kasu gasu kowanne da irin falalar da yake ɗauke da ita. Ina fata mun fahimta. Wasu suka ce ash-shuhada, waɗanda suke ashuhada su ne waɗanda alladhina stushhidu fi yawmi Uhud, waɗanda suka samu shahada a yaƙin Uhud.
Wasu suka ce su ne ashuhada. Dan Allah, wace falala ce yau a ce za a tashe ka tare da su Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da su Abubakar, tare da su shuhada'u Uhud, waɗanda suka samu shahada a wannan yaƙin Uhud ɗin? Ina fata mun fahimta. Kai, wasu ma suka ce dukkanin waɗanda aka kashe su wajen ɗaukaka kalma ta Allah Maɗaukakin sarki za su gasgatu a ƙarƙashin wannan kalma na ashuhada'u. Ina fata mun fahimta. Wasu kuma suka ce ashuhada'u shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, za a haɗa ka tare da su. Ina fata mun fahimta. As-salihina kuma su ne sa'irin sahaba, ma'ana sauran sahabbai gabaki ɗaya, dukkaninsu dai wanne ne ba wanne ne ba, kowa ya cancanci yabo, kuma ya cancanci a ce yau kafaɗarka tana tare da kafaɗar wannan bayan Allah ɗin. Allah ya haɗa mu da su, Allah ya sadar da mu da su a gidan aljanna. Hadisi ya tabbata daga Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala an, yake cewa anna rajulan, lalle wani mutum, qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ar-rajulu yuhibbu qauman wa lam yalhaq bihim. Yace ya ma'aikin Allah, yana son mutane amma kuma bai taɓa haɗuwa da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma kana son wancan gidigegen kafirin, to fa kana tare da shi a wa qala rajulun, wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mata sa'a, wai yaushe ne ranar tashin alƙiyama? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa madar mata, ba a je din ba, ba girin girin ba, tai mai ai shine abu la shay'a, ni kan ban tanadar mata da komai ba, illa anni uhibbu Allah wa rasula, ban tanadar mata komai ba face ni dai na san ina son Allah kuma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Annabi ya ce fa anta ma'a man ahbabta, to kai kam kana tare da wanda kake so. Ina fata mun fahimta. Kuma san Allah da san manzon Allah ba yana nufin kawai ina so da baka ba, ina so in ƙi yin aiki. A'a, so wanda yake hukuntar da biyayya, so wanda yake hana ka ka aikata abin da suka haramta. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai har kana son sa da gasken gaske, to za ka yi masa da'a, saboda dukkan wanda yake son wani to za ka same shi yana masa ainihin wato masa biyayya. Ina fata mun fahimta. To don haka ƴan uwa, so yana hukunta biyayya ne. Babu so amma ka ce ba za ka yi masa biyayya ba. Ya za ka ce kana son ta ko tana son shi amma ba ta umartuwa da umarninsa ko baya umartuwa da umarninta inda ya dace? Kada wani ya ce to ai shi yake ba da umarni. An gane da kyau? Ma'ana abin da ake nufi da soyayya, ‘yan uwa, shine ka dinga tausasawa, kana umartuwa, kana hannuwa da wanda kake son sa ɗin nan. Ina fata mun fahimta. To wannan shine hakikanin son Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gefe guda kuma dukkanin wanda bai zo yana son Allah da manzansa ba, in baka so su ba, to dole za ka yi wala'i ga waɗanda suke ba su ba. Wallahi al'azim, wani ba sai ya gaya maka da baka ba, sansa da wani gidigegen mawaƙi kafir ya fi ƙarfi sama da wani ɗan uwansa mumini, ballantana sahabi ko manzo sallallahu alaihi wasallam. Ah, to ai abin a bayyane yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, kai kuma kaƙi. Wancan kuma ba cewa ya kai ba, kawai sutura ya sa, suturar nan tafi zama maka mafi tsada wajen nema da ka siye ta. Haka ake ko ba haka ake ba? Yau kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya zamo abin izgilanci, abin kunya, abin tsokana, abin wargi, abin kaza, abin kaza. Ina soyayya, ina ƙauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na tabbata yau da wani mawaƙi zai zo ya wani yanayi, ya fitar da wani dressing ko ya fitar da wani sa kalar kaya, ko kuma mawaƙiya ko wani ɗan ƙwallo ko wani kaza. Kai, an yi fa lokacin da wani washi saboda ƙauna da yake wancan ɗan ƙwallon, wallahi tafiyarsa irin tasa yake, rankwafawarsa irin tasa yake, kai har aski ma irin askinsa yake. Wannan wani irin bala'i ne sama da wannan? Wani ma zai zo gaban Allah da damɓareren sunan arne ƙato a bayansa. Allah ya sa babu ɗaya daga cikin nan. In kuma da shi, to karatu ne biyo ta kanka, babu ruwana. Ina fata mun fahimta, ba gano ka ne ba. Yawwa, karatu ne biyo ta kanka, amma dai ka daina, kuskure ne. Ai ka ji kunyar Allah, ka zo masallacin Allah da riga katan kafiri a bayanka, wanda shi an tambayi wani a shekarun baya, Wa ya fi tsana? Shine musuluncin da waɗanda suke musulmai. Kai kuma wa ka fi so? Ai irin crossing ɗin nan nasa nake so. Eh, ai irin, ai ba shi nake so, bal ɗin nake so. Ƙarya ne, shi kake so. Kuma Allah zai tashe ka da shi da crossing ɗin da prinking ɗin nasa da duk abin da kake so, za ku haɗu da shi a gidan jahannama matuƙar bai musulunta ba. Saboda mun san ƙarshen kafiri shine wuta. Ina fata mun fahimta. Da haka ƴan uwa, abun soyayyar mu da ƙaunar mu raqamul awwal shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ishe mu abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Amma yau ba mu yadda mu ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin a good exemplary character namu ba, ya zama role model namu, ba mu yadda ba. In mata ne, ba su yadda koyarwarsa ta zama ita ce koyarwa ba, suturarsu ta zama irin wacce ya koyar. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, ba su yadda su zama musu ababen koyarwa ba. Ina fatan fahimta. Dan haka ƴan uwa, dole mu dawo daga wannan rakiya din. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun soyayya, abun ƙaunar mu, abin da muka fi kowa so a kansa, kuma jinin mu fansa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Haka aka faɗe su gida huɗu a nan, ko kuma dangogi guda huɗu. Wannan ayar tafsili ne bayan ijmali. Menene ijmalin? Ijmalin yana cikin suratul Fatihatul Kitab. Za ku tuna in kana karanta Fatiha, za ka zo ka ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima. To su wane ne waɗanda aka yi musu ni'ima? An gane da kyau? Ko da kai ɗan ƙur'ani zalla, ɗan Kala Kato, dole kana buƙatar tafsirin ƙur'ani da ƙur'ani. Kuma daga duk lokacin da ka zo ka ce waccan aya ita ta fassara wancan, wancan gasorogon da ya kulla kansa a wani guri yana ta wai shi tafsirin ƙur'ani da ƙur'ani, ai shi ma dai surutun, shi ma babban ƙato ne bai sani ba ai. Ina fata mun fahimta. Ai daga lokacin da ka ce waccan aya ta fassara waccan, waccan ɗinka kai ina take cikin ƙur'ani? Ni na sha gaya muku, wallahi azim, baka buƙatar dogon zama da irin wannan ɗan hari gidan. Babu abin da suka sani cikin ƙur'anin sai hayaniya. Baka buƙatar ka shiga tafasilu da shi, guri guda za ka tusa ƙeyarsa zuwa ga halaka bai sani ba. Ina fata mun fahimta. Su daina ba ku tsoro, dodorido ne, zance ne, ƙur'anin ba a je ko ina ba. Allah ya ganar da mu. Amma daga lokacin da ka ce wannan aya ta fassara waccan, wai ka ji mutum kuma har fatawa ake masa, har amsa waya zai, har ƙoƙarin istinbadi zai, har kaza har kaza. Anna laka hada, ka hana annabi ya kai kuma ka zo ka baza babbar riga kana yi, wa baka lasisin? Ko an ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, an saukar maka da shi a wancanan garinka ne dan kai mutane bayani. Annabi shi aka saukarwa, kuma Muhammadsa shine mutane bayanin Alkur'ani, kuma wallahi yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, kuma ya zo gare mu, ga mu nan muna karanta shi da ƙira'o'i da ruwayoyi. Wani a ce ka karanta saba, wani kai karanta ashara, ka karanta Shatibiyya da Durra, a ce ka haɗa Sugura, ka haɗa Shatibiyya da Durra da Taibatun Nashir, a ce ka haɗa Kubra. Kai ina Sugura ina Kubra? A zo a ce kuma ana ta ƙur'ani da kaza da abin nan. To ‘yan uwa, ƙur'ani yana ƙur'anantuwa ne idan aka haɗa shi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan wannan ita ce ta yi tafsirin su wane ne ake nufi da waɗannan alladhina an'amta alaihim, wanda su ne a nan aka fasa bayanin su, su ne waɗannan tafarkin annabawa da waɗanda suke siddiƙai da ashuhada da as-salihin. Kuma Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla da waɗannan abokai. Allah ka haɗa mu da waɗannan abokai a gidan aljanna. Zalikal fadlu min Allah, wannan ita ce falala daga Allah Maɗaukakin sarki, wannan falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa masanin komai subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce menene malam?
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, khudhu hidrakum, ku yi taka tsantsan, fanfiru thubatin, ku fita ƙungiya ƙungiya, ma'ana ku fita yaƙi ƙungiya ƙungiya, a winfiru jami'a, ko kuma ku fita a dunkule jama'a guri guda. Wa inna minkum, lalle daga cikinku, laman la yubatti anna, wallahi akwai wanda yake daƙilewa, akwai wanda yake nauyi, akwai wanda baya son fita wannan yaƙin. Fa in asabatkum musiba, idan wata musiba ta same ku, qala, sai ya ce, qad an'ama Allahu alayya, lalle Allah madaukakin sarki yayi mini ni'ima, id lam akum na'ahum shahida, ta yanda ban kasance a halasce, ban kasance a tare da su ba lokacin yaƙi. Wala in asabakum fadlu, kuma idan wata falala ta same ku na ganima na cin wannan yaƙin, min Allah, daga Allah, la yaqulanna, lallai zai ce, ka allam takun bainakum wa bainahu mawaddatun, kai ka ce babu wata soyayya a tsakaninku da shi. Wannan jumla ce i'tiradiyya. Sai ya ce, ya laitani, kai cona, ina ma kuntu ma'ahum, ina ma na kasance tare da su, fa afuza fawzan azima, nima na rabauta rabauta mai girma. Ubangiji a nan ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, khudhu hidrakum, ku yi taka tsantsan. Lafazan hidrakum da alhadru da alhidru dukkaninsu ma'ana ɗaya ne, kama almithlu da almathal ne, kama ashabahu da ashibuhu ne. Ina fata mun fahimta, dukkanin ma'ana ce guda ɗaya. Abinda ake nufi ku yi taka tsantsan, an gane da kyau. Haka shi ma lafazin fanfiru thubatin, lafazin thubat jam'i ne, mufrad ɗinsa shine thubatun, ana masa wani jam'in da thubun ko thibun, thubun bi dammi tha ko thibun bi kasri tha. Ina fata mun fahimta me yake nufi. Yana nufin ƙungiya ƙungiya, tawaga tawaga, ma'ana saraya mutafarriqina, sariyatan ba'da sariya, ku fita yaƙi ƙungiya bayan ƙungiya, waccan ƙungiyar ta fita sannan waccan ƙungiyar ta biyo ta a baya, shine thubatin, jam'i ne. Mufrad din muka ce menene? Thubatun. Haka shi ma, to bari mu bar shi haka a nan gurin. To me ake nufi da waɗannan? Aya ce da take magana akan cewa ta sauka akan waɗanda suke munafikai. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suke muminai, yayi kira ga wanda suke muminai, ya ce khudhu hidrakum, ku yi taka tsantsan, fanfiru thubatin, ku fita yaƙi ƙungiya ƙungiya, a winfiru jami'a, ko kuma ku fita ga baki ɗaya, jami'an, dukkaninku tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna minkum, kuma lalle daga cikinku ku muminai, kaga waccan ta bayan suwa ake magana? Muminai ake magana. A nan kuma wa inna minkum, lalle daga cikinku, laman la yubatti anna, lalle akwai wanda yake yin nauyi, yake kasalancewa, ai la yata'akhkharanna wa yatathaqalanna anil khuruj, yake nauyi, yake daƙilewa, baya son fita ainihin wato wannan yaƙi ɗin. Saboda lafazin la yubatti anna daga at-tabti'atu ne, shine at-ta'akhkhur anil amri, ma'ana mutum ya jinkirta ya ƙi fita, shine at-tabti'atu. Wannan lamun ɗin kuma wasu malamai suka ce lamul qasami kenan, ma'ana wa inna minkum, kuma tabbas lalle daga cikinku, lamun ɗin nan wallahi akwai wanda yake daƙilewa, Yake yin nauyi, yake kasalancewa, baya son ya fita yaƙi. Ayat ta fita, kuma waɗannan su ne munafikai. Ubangiji Allah Larabawa suna cewa ma'ana ma abu bika, suna nufin ai ma akharaka anna, menene ya jinkintar da kai, menene ya sa ka daɗe baka zo ba. An gane da kyau? To wannan tana nufin akwai wanda suke daƙilewa, su ƙi fita yaƙi, su kasalance, ba su son su fita wannan ainihin wato yaƙi ɗin. To mu gane waɗannan ayoyi da za su zo, saboda akwai taqdim da ta'khiri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in asabatkum musiba, idan wata musiba ta ainihin wato ta same ku. Allah ya ce fa in asabatkum musiba, idan wata musiba ta same ku, qala Allah ya ce za su ce su wannan munafikai din, qad an'ama Allahu alayya, lalle Allah Maɗaukakin sarki yayi mini ni'ima, id lam akun ma'ahum shahida, ta yadda ban kasance a halasce a lokacin da su ba, ballantana a kashe ni ko a ji min ciwo ko a mini rauni ba, tunda ban samu na je ba. Kuma Allah haka yake faɗi a wata ayar a cikin Alƙur'ani, wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tusibka musibatun, sai ya ce menene, yatawallaw, yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallawhum farihuna. Ma'ana munafikai kenan, haka suna jin daɗi idan wata musiba ta samu. Wa in tusibka sayyi'atun yafrahu biha, idan wata sayyi'a, wani abin ki ya same ka ko ya samu al'ummar musulmi, yafrahu biha, sai su zo suna farin ciki. Amma wa in tusibka musibatun, haka a wata ayar ya ce idan musiba ce ta same ka, yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Ma'ana a koda yaushe suna jin daɗi su ga an kasa yadda musulmi, su ga an kai musulmi ƙasa, musulunci ya ci baya. Wannan hali na munafikai kenan. Za mu sharhi da izinin Allah. To a nan dan mu fahimci saƙon wannan aya da fari, Allah ya ce fa in asabatkum musibatun, idan musiba ta same ku, qala, zai ce wannan munafikin, qad an'ama Allahu alayya, Allah yayi mini ni'ima ƙwarai, id lam akun ma'ahum shahida, ta yanda ban kasance a halasce ina tare da ku ba. Wala in asabakum fadlun, idan kuma wata falala ce ta same ku, falala ta fatahi, an yi fatu wannan yaƙin ko kuma an ci ganima, la yaqulanna, lalle zaka ji wannan munafikin ya ce, na'am, wannan munafikin zaka ji ya ce, ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma na kasance tare da su, fa afuza fawzan azima, dan na rabota rabo wanda yake mai girma. Ba tsallake ka allamta kunne ba, an gane da kyau. Nayi haka ne saboda ma'anar ta fito fili. Tafsiri ne kala biyu, akwai tafsiri na taqdimi da ta'khiri. Dan mu fahimta bari mu taqdirin sa yadda yake. Abin da yake shine fa in asabatkum musibatu, idan wata musiba ta same ku ko musulmi, qala qad an'ama Allahu alayya, zai ce lalle Allah yayi mini ni'ima, id lam akun ma'ahum shahida, ta yanda ban kasance tare da su a halasce ba. An gane da kyau? To daidai a nan gurin sai ka kaddara ka allam takun bainahu, ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda. Zai faɗi wannan magana kamar ba ku da wani soyayya a tsakaninku da shi. An gane da kyau? To wannan jumla za ka ɗauko ta sai ka haɗa ta da can, fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahida ka an lam takun bainakum wa bainahu mawadda. Zai faɗi wannan maganar kamar ba ku da wata soyayya da ta haɗa ku a tsakani. An gane da kyau? To sai ka ci gaba ka ce wala in asabakum fadlun min Allah, idan kuma falala ta same ku daga Allah, la yaqulanna, lalle zai ce ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma na kasance tare da su, fa afuza fawzan azima, sai na rabauta rabauta mai girma. Kaga kenan mun cire ka allam takun mun jona ta da ina waccan ayar ta baya, zai maka saukin fahimta. An gane da kyau? Ko kuma tafsiri na biyu, a tana nan a gurinta amma jumla ce i'tiradiyya. Fa in asabatkum musibatu, idan musiba ta same ku, qala qad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahida, wannan ta fita ko? Amma wala in asabakum fadlun, idan wani falala, wata falala ta same ku, min Allah, daga Allah, la yaqulanna, lalle zai ce, ba wai Maqulul qawli nashi ba ne ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda, ba shi ya faɗi haka ba. A jumla ce i'tira, ana maka mamakin abin da zai ce saboda girmansa sai aka kawo maka wannan jumla i'tiradiyya. Ma'ana abin da zai faɗi ɗin nan kamar ba ku da wata alaƙa ta ƙauna a tsakani. Kaji yana cewa ina ma ina tare da su, ni ma na rabauta rabauta mai girma. Ina fata mun fahimta. To kowanne dai zai ɗauka, amma wajen kusanci da fahimtar waccan tafsiri na taqdim da ta'khir kamar yadda Bagawi ya kawo yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ina fata mun fahimta. Abu ɗaya zuwa biyu ya rage a wannan ayar. Na farkon biyun shine kira'o'in da suke nan da ya ce ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda, akwai kuma ka allam yakun bainakum wa bainahu mawadda, wa annif yakun an darimin, an darimin, an wanda shine Hafsu an Asim, darimin Abdullahi ibn Kathir al-Makki. A cikin saba'a su ne suka karanta ka allam takun. Waɗanda kuma suke cikin durra akwai Yaqub, a afwan Ruwais, shi ya karanta da ka allam a ainihin wato takun. An gane da kyau. Yakun fa annith wa ashmim baba asdaqu dib. Dib din shine Ruwais aiko, ma'ana shi ya karanta kamar yadda kake karantawa Hafsu, amma duk sauran sai suka karanta ka allam yakun. Ina fata mun fahimta. To tunda mun assala qira'ar akwai yakun akwai takun, wa annith yakun an darimin, sauran suka ce wa suka ce menene ka allam yakun. To menene bambancin ka allam takun da ka allam yakun? Wannan yakun fi'lu abin nan nasikh ne ko? A nan gurin mawaddatun ɗin can ai ita ce ismu kana wanda yake mu'akhkhar, aka kai ta can ƙarshe. Bainakum wa bainahu an yi fasil a tsakani, wanda shine menene fi mahalli nasbin, shine khabaru kana muqaddam aka gabato da shi a nan. An gane da kyau. To a nan gurin mawaddatun ɗin nan majaziyu ta'nith ne ko haqiqiyyu ta'nith? A larabci akwai abin da ake kira majaziyu ta'nith, ta mace ne amma ba haƙiƙanin mace ba ne saboda baya kwai, an gane da kyau, baya haihuwa. Idan ku abu ya ɗauki sunan mace baya kwai baya haihuwa, to sai a ce masa me? Majaziyu ta'nith. Wanda yake kwai yake haihuwa kuma na mace sai a ce haqiqiyyu ta'nith. To nan mu ɗauka mawaddatun ɗin nan, shin haqiqiyyu ta'nith ne ko majaziyu ta'nith? Majazi ne ko haqiqi? Majazi ne, saboda mawadda kana ganin ta ne ballantana ta yi kwai ko ta yi abin nan, majazi ne. To tunda haka ne kuwa, kuma an samu abu na biyu, an yi alfaslu, an raba tsakanin wannan kana ɗin nan da khabar ɗinta. To wannan jaza tadhkiruhu wa ta'nithuhu, ya halatta kai tadhkirinsa, ya halatta kai ta'nithinsa. Ina fata mun fahimta. Waɗanda suka faɗi yakun suna da wajahi, waɗanda suka faɗi takun suna da wajahi. Ina fata mun fahimta. In mun ce ka allam takun, saboda dama mawaddatun ɗin nan khabar ɗin nan mu'akhkhar dama mace ne ko majaziyut ta'nith. Wanda ya ce yakun dama ya halatta saboda shi mawadda ɗin nan majaziyut ta'nith ne ba haqiqiyut ta'nith ba ne. Ina fata mun fahimta. Akwai dalili cikin alfiya, je ka cikin alfiya ibn Malik, wa qad yubihu al-faslu tarka ta'ifi nahwi atal qadiya bintul waqifi. Dalili ne cikin alfiya. Wa qad yubihu al-faslu tarka ta'ifi nahwi atal qadiya bintul waqifi. Ma'ana a larabci a nan idan aka samu fi'ili ya sha bamban da fa'il ɗinsa, aka samu alfaslu aka raba tsakani, to ya halatta ka cire ta'un ɗin fi'ilin nan ka annasa shi ko ka zakkara shi, duk kana da wannan wajahin. Kaga a nan maimakon a ce atatil qadiya albintu bintu, an gane da kyau, amma saboda an raba sai aka ce ata alqadi bintun. Ba ku gane me nake nufi ba ko? Asalinsa yarinya ta zo wajen alƙali, yarinya ta zo mai wajen alƙali. Da za mu ce atatil bintul qadiya, yarinya ta zo wajen alƙali. To amma sai muka sa faslu, aka kawo alƙadi maf'ul din aka kaddamar da shi akan fa'il din. To tunda an samu alfaslu bainal fi'il wal fa'il, to jaza tadhkiruhu wa ta'nithuhu. Shine wa qad yubihu al-faslu tarka ta'ifi Nahwi atal qadiya bintul waqifi. In ba a gane ba, Allah ya ba da ladan bayani. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka an lam takun bainakum wa bainahu mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Yan uwa, wannan shine halin munafikai. A duk lokacin wani abin daɗi ya samu munafikai ay muminai, zaka ga suna baƙin ciki, suna jin danme ya akai wannan abin ya samu muminai. Abinda zaka ji suna jin daɗi, to musiba ta sama wa musulmi, musiba ta afka musu, to a lokacin zaka ga suna ta jin daɗi, suna ta kura buri, suna ta ya maɗiɗi da wannan al'amari ne. Ina fata mun fahimta. To wannan kuskure ne babba. Bai kamata a ce kana jin haushi idan musulunci ya ci gari ba, musulunci ya samu karɓuwa, daɗi ya kamata ko da ba kai ba ne. Wasu a yau suna yi wa 'yan daɗi arna aiki ba su sani ba, kuma wannan munafunci ne. Ka duk lokacin da musulunci ya samu ɗaukaka, sai ka dinga jin danme wannan musulunci zai samu abu kaza irin haka. Kuma in na ce musulunci, musulunci ina nufin 'ya'yansa na cikin musulunci, ka ƙarfafe su, ka taimake su da dukkanin abin da za ka iya yi. Wani dukkanin criticizing ɗin da zai yi, ba za ka taɓa jin ya yi criticizing ɗin waɗanda suke ba musulmi ba, sai dai ɗan uwansa nasa. Daga zarar ya fito saboda shi musulmi ne, to lokacin za ka ga ƙwarewarsa wajen alƙalami, wajen rubutu, ƙwarewarsa wajen zagi, ƙwarewarsa wajen suka, ƙwarewarsa wajen cin mutunci. Me dalilin ka? Musulmi ne. Amma da wani ƙaton fasto babba zai fito ya ce kaza, ba zai ce komai ba saboda ba nashi ba ne. To wallahi wannan alama ce ta nifaq, alama ce ta munafinci. A ce kai kullum naka bai iya ba, alhali ya iya ɗin, kuma yana da ƙoƙarin abin da zai kawo maka gyara ɗin, ka ƙarfafe shi. Ba ma'asumi ba ne, ba mala'ika ba ne. Abin da yake na ba daidai ba, sai a gyara inda yake ba daidai ɗin ba. Amma duk lokacin da musulunci zai kawo wani tsari ko 'ya'yan musulunci za su zo da wani abu, sai ka ji kyara can da can da can, kya kya kya, mu kenan kullum a arewa haka za mu yi ta fama. To wannan kuskure ne, sai mun dawo daga irin wannan rakiya. Naka naka ne malam, wanda ba naka ba naka ba ne wallahi. Kayan aro ba zai taba zama naka ba. In za ka gyara naka ka gyara, in ba za ka gyara ba to akwai ranar ƙin dillanci. Allah ka kakka nuna mana wannan rana. Mu je aran mami, Allah ya ce gaba.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Na'am, Ubangiji Allah hazbuka arama. Ubangiji Allah ya ce falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke siyar rayuwar lahira da ta duniya, to su yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yuqatil fi sabilillah, dukkan wanda ya yaƙi saboda Allah Maɗaukakin sarki dan ɗaukaka kalmar sa, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Allah ya ce wa man yuqatil fi sabilillah, dukkan wanda ya yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, fa yuqtal, aka kashe shi, aw yaglib, ko yayi nasara, fa sawfa nutihi ajran azima, to da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girma, inji Allah. Wa ma lakum la tuqatilun, wa me ya same ku ne ba kwa son ku yaƙi fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah, wal mustad'afina minar rijal, dan kuɓutar da waɗanda suke masu rauni daga cikin mazaje, wan nisa'i da mata, wal wildani da ƙananun yara, alladhina yaquluna, Waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙaryar adh-dhalimi ahluha, wanda mutananta suke azzalumai. Wannan shi ake kira da as-sifatul mushabbaha bismil fa'il. Akwai bayani gobe insha Allah. Waja'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya mana wani majibinci daga gare ka ya Allah. Waja'al lana min ladunka nasira, ya Allah ka ba mu taimako daga gurinka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyin bayani ne kuma tun daga nan aka shiga bayani akan yaƙi da yadda masail ko kuma hukunce-hukunce na yaƙi suke, da wannan sura mai albarka ta zo take mana bayaninsu daki-daki, da kuma halayya da hali na munafikai yadda suka tsinci kansu a wannan yanayi ɗin. Insha Allahu za mu bar bayanan zuwa gobe, saboda an nuna mun lokaci yayi yanzu. Da izinin Allah sai mu shiga bayani ka'in da na'in daga gobe insha Allah. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Gabanin mai sallama, a jiya na faɗi sanarwa inda ake ɗaukar ake yaɗa wannan karatuttuka. Akwai a 'yan gyare-gyare inda muka faɗi, akwai a Hamdala Radio inda muka ce su ne suke sawa ƙarfe 10 zuwa 11 ko yawwa, da kuma Booster Radio misali wajen masu ɗaukan nauyi ɗin ne. Har wa yau dai bawan Allah da yake ɗaukan nauyi a cikin wannan Sunna TV, mai wannan masallaci, mu'assis na wannan markaz, Alhaji Ahmad Ghazali ɗan Isan Daura, shi ne da yake ɗauka na Hamdala Radio, ba kamar yadda na ce Yahma Industrial Company ba. Su Yahma, in na faɗi sunan daidai, su suna ɗaukar na Booster Radio ne. To dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi, da waɗanda aka sani da waɗanda ba sani ba, da dukkanin wanda zai danna sharing ya yaɗu alherin ya je kunnen kowane ne. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah zai mana gafara a cikin wannan wata. Subhanakallahumma wa bihamdik. Eh, ai na faɗa lokacin an faɗa. To insha Allah gobe ma sake yin sanarwa ta NTN insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.